Sabon jangali da aka hiddo za a samu matsala. Menene matsalar? Gwamnati tana hidda jangali, sun ce jangali wanga ma wanda aka hidda bisa albashin ma'aikata, kwaskwarimar da sun kai ba za ta ƙara mishi kuɗi ba, kamar amsar da sun ka ba da kenan. Kuma in ka ɗauke shi, gyaran da aka yi mishi, akwai wani abu wanda aka ce ma abattement bisa wasu tranche d'impôt. Wannan abattement ɗin an hidda su, sai aka maido wani sabon barème. Ya ce ba za a taɓa jangali. Duka waɗannan ni ga nawa gani, amsar da suka ba da bisa tsokacin da muka yi, kamata ya a rubuto ta ga takarda. In wani décret ne d'application kin loi de bisa wagga doka da ta hito wadda aka ce ma loi de finances. Ita loi de finances doka ce wadda ke ƙayyade kuɗi da za su shigo cikin baitulmalin ƙasa da kuma kasahin da za a kashe su. In ka ɗauki ita wannan doka wadda aka ce ma loi de finances lamba 2025 da 44, wadda aka sa ma hannu 31 ga watan Disambar 2025. Ita ce wannan loi de finances, wato kama shi budget daban shike da loi de finances. Ita loi de finances kamar doka ce, ita ce ke ba gwamnati izini ga kuɗin da zai kashewa cikin shekara, ga kuɗin da ya kamata ya nemo a sa cikin baitulmalin ƙasa don a samu a kashe cikin shekara guda. Shi ne ake ce ma loi de finances. Shi kuma budget in ka ɗauke shi kama kundi ne wanda an kawo kasahin kuɗi wanda aka ce ma recette waɗanda za su shigo, da wani bashi da aka samu, da wani jangali, da wasu tax, da wasu taimako haka na kyauta da ake samu da wasu ƙasashe masu hannu da shuni. To wannan duka cikin budget aka sa su. Kuma akwai kasahi na biyu inda ake tsara yanda za a kashe su. Wurin kashe su kaga akwai inda ake ɗauko bashi. Kamar Niger, in ka ɗauki ƙasar Niger, bashin lokacin da soji suka ɗauki iko, ina jin miliyar 5,200. Yanzu in ka ɗauki bashin da ake biyan mu ga zuwa 30 ga watan September na 2025, bashin da aka biyan Niger ya kai ina ganin miliyar 5,088 da wasu 'yan abu bisa. Haka kuɗin suka tashi. To kamar budget cikin shi ga shekara ana iya ce ga abin da za a biya da kaɗan kaɗan a samu a biya bashin da aka ɗauka. Shine budget, daban shike da loi de finances. Ita loi de finances sai in ce kamar
Tonton, tonton, ban cire ku ba. Chiffre biyun nan na dette kin Niger avant et après. Tunda muna noter ne, ku yi haƙuri.
Chiffre kin da suka ɗauki iko, in kuna tune, ministre de l'économie et des finances ya ce abin da suka ishe encours na dette, bashi duka jimilla na ƙasa, abin da ya tashi miliyar 5,000 da
La connexion. Ok.
Vous pouvez dire ça en français.
Bon, to chiffre ɗin kama wato miliyar
Chiffre en français babu matsala. Chiffre en français babu matsala.
Sun ishe 5200 milliards de francs CFA. Yanzu a 30 septembre 2025 sun tashi 5880 milliards. Kenan an samu ƙari wurin bashin. To in ka ɗauki shi wanga budget, akwai partie waccan ta farin, première partie wadda aka ce ma mesure nouvelle, mesure permanente. Cikinta ne adda sabon jangali, adda sabon taxe, adda sabon tsari na tahiya da tattalin arzikin ƙasa. To cikin wannan sabon tsarin akwai, bana iya ba da dalla-dalla bisa gare su, kamar bisa sabon mesure waɗanda aka ce ma mesure nouvelle, doka wadda doka ta ɗauka. Zan iya watakila ba da ɗan tsokaci bisa ƙuduri na huɗu, na biyar, na shidda, na bakwai da na 15 na wannan doka da an ka hiddo. Shi ijiri na huɗun na ya ba ministan na kuɗi Izini, an ba shi izini kama in ya ga kuɗin da a cikin baltalmanin ƙasa ba su isa shi biya wani bashi da aka biya wasu ma'aikata, ko ko aka biya wasu 'yan kasuwa, ko ko dai bashin gwamnati, yana iya ya dakanta wannan bashin ya biya wanda ya da priority. Shi ne wannan ƙudurin na huɗu ya bashi wannan izinin. Ba zan shiga cikin da ya ba tun da minti 5 da ka bani. Ƙuduri na biyar ya ba su waɗanda aka ce ma
Minti 15, minti 15, tonton. Kuna da 15 à 20 minutes.
Ok, kamar su ƙuduri na biyar ya ba régisseur waɗanga na recette. An ba su uzuri, duk kuɗin da suke shigowa akwai délai wanda aka ba su su zan zuba su cikin baltalmanin ƙasa. To wannan doka duka akwai doka, ni ga gani na bai kai ma a sa su cikin loi de finances ba. Article wancan na shidda shi ya ce mu ministre ɗin an ba shi doka ta ba shi izini ya je duk inda za a samo kuɗi a yi amfani da su cikin wanga kundin tsari na 2026. Doka ta ba shi izini ya je ya nemo bashi duk inda ya kamata, ya sa hannu a bashi bashi. To ni ga gani na wannan duka ba matsala ba ne, tunda akwai Direction Générale ta Dette Publique, ita ce ke kula da wannan. Article na biyar an ka ce shina da hanya ya je ɗauko bashi kamar kasuwar kuɗi wagga ta UEMOA ko kasuwar duniya, ya zo ɗauko bashi dai inda za a samu a sa kuɗin a yi amfani da su. Shi ne wannan ƙudurin ya ce. To ƙuduri wanga wanda ya kawo kucece kucece shi ne ƙuduri na 15. Shi wannan ƙudurin shi ne ya ƙyanƙyaro sabon taxe, sabon lanho, kama masu aje kuɗinsu cikin suna su Nita, su Niger Money da wani Mobile Money da wasu bank dai haka na transfer. To cikin wannan dokar sai an ka ce kamar yanzu in za ka aika kuɗi, in kuɗin dai ba su wuce miliyan 2 ba, cikin miliyan 2 nan za ka biya 0,5%. Wato cikin 100 za ka biya 0,5%. In kuma sun wuce miliyan 2, cikin 100 za ka biya 5%. Shi ne mutane suka ga kamar abun ba daidai ba ne. To lalle ni ma da ni hashin baki ga télé da kuma rubutu haka da ni na kwatanta ma gwamnati, wannan bai kawo alheri ga ƙasa, zai kawo matsala kama kuɗi masu shigowa, mutane za su jaye kuɗin su su zan aji su gidaje ƙarƙashin matallin su, kaga ƙasar ta gurɓace. Da in ka ɗauki lokacin da aka yi juyin mulki 26 ga watan juye na 2023, an samu na takunkumi, Banque Centrale wagga ta taka dokarta duk ta riƙe muna inda za mu samu kuɗi da banka ɗin ga Sonibank ne an kai aiki. Ita ce ta zamanto kama zaman Banque Centrale, kama in gwamnati zai biyan ma'aikata duka kuɗin sai a tara su a kai banka Sonibank, ita ya kamata ta rarraba su kowane cikin compte ɗin shi. Haka an kai ta yi, kuma ya kai wani lokaci gwamnati ya ta tatsatta ita abin game take da suna Sonibank har tabbiɗi gurfanewa. Allah da ya taimaka an ka samu biwa dai ta taimake ta da miliyar 50. Yanzu dai sai a ce tana ta a hankali. To in ka diba ga wannan lokacin, su tura kamar Banque Mondiale da FMI, kowa ya san ƙasashe guda biyan ne suke da rinjaye ga jaharin da ke da cikin Banque Mondiale da FMI. Lalle Niger ita ma tana da jahari ciki, membre ce. Amma waɗanga ƙasashen guda biyar, ka ɗauki America, ka ɗauki Ingila, ka ɗauki Horanshi, ka ɗauki Belgique, ka ɗauki Alman, su biyar ɗin ga sun fi kowa jahari cikin bank ɗin, kuma abinda sun ga dama ake yi. To mu muna tsammanin kamar su ne suka ba da umarni da aka yi juyin mulki, duk wani projet na Banque Mondiale ko na Fonds Monétaire International sai aka yi bloquer su. Kuma bankokin ma waɗanga masu zaman kansu, su ma sai aka ɗan ja musu lizame, kuɗi ba su ta yayin da ake so. To waɗannan 'yan kamfanonuka wanda aka ce masu su Nita nan, su Amana, su masu dai transfer wanga na kuɗi, su ne mutane suka yi ta amfani da su. Saboda in ka tafi ma banki, akwai bankin wadda yau in ka tafi kana so ka ɗauki kuɗinka ka ajiye chèque na Na 100 000 ba za ka samu ba. Sai a ce maka sai ka dawo gobe. Wata banki ma cewa ta kai in kuɗin da za ta iya baka ba su wuce 50 000 par jour. Kaga an samu matsala nan wurin circuit na banki. To waɗanga 'yan agence transfert na kuɗi su ne mutane ke amfani da su suna aika kuɗi cikin ƙasa, kamar ciki suna aika ma dangi da menene. To shine wannan kuɗin ake so, na san ita Banque Mondiale take so ta raɓi sabara, a raɓi ga sabara, a halbi barewa. Kamar abin da ba ta samu ta yi ba lokacin da ta sa an ka gurɓace kuɗin bankoki, yanzu sai ta muna tsammanin kamar shawarar ta ce wannan agence na transfert de fonds a buge su sosai. Kaga an ka buge su sosai da jangali ya buge su, za su samu matsala, wataƙila ma a rufe su. Kaga an rufe su, ta samu abin da ta kaso, za ta dawo ta yi ma Niger imposant abin da mun ka kiya, kamar souveraineté da muka kaba da ita, ta zo souveraineté kin ta zan banza. In kana tuna Senegal, ai an ga bashi diya da Senegal ta ɗauka, sun so su kawo nasu su sa Senegal ta à la date du 30 septembre 2025. Wato inscription wadda aka sa ga budget na shekara, kamar wanga bashin jimilla shine duka wanda aka biya ƙasa, mai wanda za a biya cikin shekara 2026, abin da ya tashi 207 milliards 290 047 810 francs CFA. Su ne aka rubuta ga budget kuɗin da za a kashe na bashi ga shekara da muke ciki. In ka ɗauki kuɗin da za a kashe a wurin albashin ma'aikata, ya tashi 412 milliards 510 millions 678 429 sun ka tashi. Don ka kaga an samu évolution bisa ga wannan abu. Akwai wannan ma'aikata 'yan kwantaragi wanda 8 ga wannan wata da ya wuce gwamnati ya ce zai ɗauki, ina ganin 11,000 da 11,015 za a ɗauke su a cikin wannan kuɗin. Ba a sa shi ba tukuna, tun da shi 8 ga wata ne aka sa doka, aka sa ƙuduri wanda zai ɗauke su. Kenan wato in kamar ma'aikatan gidan ma'aikatan ministan wanga na éducation da na enseignement professionnel sun ka ƙare recrutement kin, lokacin nan ne yalla za a hiddo wata doka wadda aka ce ma collectif budgétaire, a ƙara bisa wannan masse salariale ta 412 milliards 570 678. Su kuma kashe-kashe da za a yi bisa pension wanga ta ma'aikata, abinda an ka rubuta ga budget miliyar 25. Kasan da aka ce an soke wannan asusu na aje kuɗin rataya na ma'aikata, sun samu matsala har ga yau, ga yau ma ba wanda an ka biya kuɗin shi na ritaya shi. An samu matsala nan wurin ma. E, shi yasa nan wurin muka ba da shawara, muka ce to, tunda an rushe babban asusu mai biyan ma'aikata kuɗinsu na pension, kamata yanzu shekara duka gwamnati ya zan sa ɗan kuɗi bayan kuɗin da za a kashe ga shekara, a ƙara kuɗinsu waɗanda wanda baltalmanin ƙasa ya kashe. Saboda kuɗin 'yan rataya, in kana aikin gwamnati, kana aikinka, cikin kashi 6% ne na salaire ɗinka ake cotiser. Shi kuma employer ɗinka 14% ne na salaire ɗinka aka zuba cikin baltamanin ƙasa. Saboda in ka ta retraite, su ne kuɗin. Kamar wannan kuɗi na baltamanin ƙasa na cikin Fonds National de Retraite, kuɗin ma'aikata ne, ba kuɗin gwamnati ba ne. To wani bi gwamnati da yake in ya samu matsala sai yana amfani da wannan kuɗin. To kwana a tashi yanzu kaga kuɗin kambacin a biya ma'aikata, ana nan ana yawo da hankalinsu sai an tara kuɗin, har yanzu ba a fara biya ba. Saboda kuɗin an shiga wata hanya da su. Shine muka ba da shawara muka ce ya kamata a bari. Tunda duk ƙasashen duniya suna da caisse ɗinsu prévoyance sociale mai kula da ratayan ma'aikata. In ka ɗauki ma'aikata masu zaman kansu wanda ba na gwamnati ba, Caisse Sécurité Sociale, suna da wannan asusu.
Ana biyan su, abun ya ta daidai. Waɗanga ma'aikata ne wanda gwamnati ke amfani da su, wanda aka ce shi zai tono arziki kuma a je a saida a yi amfani da ita. Kuma SONIDEP aka ƙara mata mikami, aka ce yanzu ba sai da man fetur ba kawai za ta yi, za ta je ta tono shi. In ta tono a yi amfani da shi ta saida, har da gas ma an ba ta izinin ta rinka saida. To shine muka ce yanzu wannan kamfanonin guda uku a cikin budget wanga da an kai, ba inda aka yi zancen su, ba inda aka sa ko pour mémoire ga kuɗin da za su shigo. Shine muka ce ya kamata a yi kwaskwarima ga wannan budget, a diba shi da kyawu. To in ka ɗauki budget jimillar shi, sai a ce akwai déficit gare shi na 424 milliards 977 495 966 francs CFA. Akwai déficit, kamar wato kuɗin na da za su shigo wanda aka ce ma recette budgétaire ba su isa na a kashe kuɗin wadda sai an nemo waɗannan kuɗin ko ga masu hannu da shuni na ƙasashen waje ko masu hannu da shuni namu. Nan wurin na ba da gwamnati shawara, ni ce ana iya a bincika a diba, tunda ga wancan gwamnati wanda an ka shure, wannan cour wadda aka ce ma Cour des comptes, mutane sun zo, kowa ya yi déclaration kin biyan kishi. In ka diba, akwai wasu ma'aikatan gwamnati, wasu 'yan siyasa, wasu masu manyan mukami, akwai mai miliyar 11 cikin compte ɗin shi, akwai mai miliyar 20. To shine ni ba da shawara, ni ce da aje ana neman bashi waje, kamar su waɗannan, ban ce a amshe kuɗin su ba, a gansu, a yi musu shawara cikin wannan miliyar kin da ke gare su, in suna iya ramta ma gwamnati da ɗan da sauƙi da shi ta ƙasashen waje ya ciwo bashi, ana iya samun gare su dai an bi a hankali, ba a rasa samun ko da miliyar 200 ne wanda za su taimaka. Saboda yawan tambayar bashi ƙasashen waje yana kawo ɗan targaɗe ga tahiyar arzikin ƙasa. Dan in ka diba kuɗin da za aka so a tambaya daga waje sun tashi, ina ganin 1060 milliards 324 606 723 de francs CFA. Ça c'est wanda aka ce ma recours au financement extérieur. In ka ɗauki détail ɗinsu, ana so emprunt sur le marché financier wanga na UEMOA ko na duniya, wato za a ɗauki 592 milliards 383 452 280. In ka ɗauki emprunt na projet, za a je a ciwo bashi na 280 milliards 016 154 450. Wannan emprunt ne na a samu a yi projet na développement. In ka ɗauki emprunt na ƙasashe wanda za a ƙasashe masu hannu da shuni a ɗauko, ya tashi 178 milliards 935 millions de francs CFA. In ka ɗauki duka, kamar wadda nace ga jimilla, sun tashi 1060 milliards 334 606 733. Wato in ka ɗauki recette waɗanga wanda aka ce ma recette budgétaire, wanda kuɗi ne namu ne na cikin ƙasa wanda za a hiddo, abinda sun ka tashi 1861 milliards 884 327 516 de francs CFA. To in ka diba ga bashin da za a ciwo ya tashi 1000 milliards 60. Kuɗin da za a yi mobiliser na recette budgétaire su kuma sun tashi 1860. Kaga ɗan bambancin bai da yawa. Wato bashin da za mu ci na mu yi tattalin arzikin ƙasa yana kusa da babu wani bambanci mai girma tsakanin shi da kuɗi da za a hiddo a cikin ƙasa. Shi yasa muka ce ya kamata nan wurin a yi hattara, a yi hattara ka aje a wuce gona da iri, saboda UEMOA wadda muke ciki tana tolérer 70% ne na dette PIB. C'est ça shine UEMOA ta tolérer. Donc mun ka ba gwamnati shawara wagga réforme kin a bita a hankali, da in ba a bita a hankali ba za a samu matsala. Saboda in ka ɗauki.